Tarayya ta yi tir da Allah wadai da rahoton asusun bada lamani na duniya IMF kan yadda ya fassara tattalin arzikin Najeriya a matsayin rusashe. Tana mai cewa hakan wata makarkashiya ce da nufin tunzura al'ummar ƙasa su yi wa gwamnati bore.
IMF ɗin wani shine dalilin rushewa komai na daga tattalin arzikinmu da tarbiyyarmu ta addini da kyawawan halayenmu. Muka zo muka zama wasu kamar wasu aka ce mu je ma gani.
A yayin da sauyin sheƙa zuwa sabuwar tafiyar haɗakar ADC ke kamshin turare ɗan goma a wasu jihohin Arewa, gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗɗa ya ce mai jiya ma ta yi ballantana yau, farau-farau ba zai taɓa baiwa koko tsoro ba.
Time for deceiving Nigeria is over. We have seen, we know the track record of everyone.
Duk wani wanda ya ce wallahi zai yi sata ko zai yi corruption, za mu yi fada da shi. Wallahi ya isa haka.
In layin gaskiya ake bi, sai a kira wanda shugabanni na arewa duka, sai a kira mu, sai a zo a zauna a yi magana me za a yi, kuma a duba abubuwa tsakani da Allah.
Kowa ya tuba don wuya ba lada. APC da rage tallafi da ta cire da ta bar shi duk ɗaya ne, saboda haka ba wanda zai sake da ita. Yanzu siyasa ne ya zo.
Idan dukan yayyawa, Bahaushe ya ce naka akan kare. Masu gwagwarmaya da ke koke da muryar talaka a Najeriya sun ce halin kunci da shugabannin ƙasa suka jefa talakawa, a juri zuwa rafi da tulu, tabbas wata rana zai fashe.
Duk wanda ya ga ɗabi'un 'yan siyasar Najeriya, musamman masu riƙe madafan mulki, sun san ba amana, sun san ba wakilci, ba abin da aka da shi illa cin amanan mutane da yaudarar mutane da yi ma mutane barazana, su da dukiyarsu a ne musu barazana.
Don girman Allah, 'yan Kano ko baki, kowa gobe in ya fito daga inda ya fito gida zuwa inda za shi, ya ƙirga jar hula nawa zai gani akan mutane. Babu jar hula, babu 'yan dangwale, ƙarya ne. Kwankwaso ya ɓata al'ummar jihar Kano.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A cikin makon da muka yi bankwana da shi ne dai babban bankin bada lamani na duniya IMF ya fitar da rahoto kan manufofin tattalin arziki na gwamnatin Najeriya da irin tasirin su ga al'ummar ƙasa, wanda IMF ɗin ya ce waɗannan manufofi ba sa yin aiki yadda ya kamata domin sun jefa ƙarin wasu miliyoyin 'yan Najeriya a ƙangin talauci, yunwa da fatara, baya ga hauhawar farashin kayayyakin masarufi mara kan gado. A don haka akwai buƙatar gwamnati ta sake nazari kan yadda za a sabunta wasu ɓangarori da za su kyautata rayuwar mutanen Najeriya. Idan dai za a iya tunawa, makamancin wannan rahoto na asusun lamunin duniya International Monetary Fund ya fito tun a ƙarshen gwamnatin shugaba Buhari, wadda matsalolin da suka zo a fayyace daga IMF suka tilasta wa gwamnatin da ludayinta ke kan dawo a yanzu ɗaukar wasu tsauraran matakai domin farfaɗo da tattalin arzikin da IMF ta ce yana gab da durƙushewa, irin su janye tallafin man fetur, daidaita tsarin hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare ta hanyar sakin naira sasakai ta nema wa kanta daraja a kasuwa, da kuma ƙarfafa hanyoyin tara kuɗaɗen shiga na cikin gida tare da yin garan bawul ga dokokin da suka shafi haraji. Waɗannan matakai duk da sun janyo wa al'umma ƙarin wahalhalu, amma kuma masana da dama sun ce sun taimaka wajen ceto ƙasar daga mummunar faɗuwa, musamman ta fuskar ci gaba da samun lamunin bashi daga Bankin Duniya da kuma samun ƙaruwar kuɗaɗe da ake tura wa jihohi domin yi wa jama'a ayyukan ci gaba. Sai dai kuma duk da haka wasu masana na ganin cewa ribar da ake ganin an samu a wannan fage tamkar ci gaba ne irin na mai haƙar rijiya, domin babu wani mataki mai amfani muddin zai ƙara wa talaka wata sabuwar wahala, kamar dai yadda ake gani a halin yanzu.
Ta yiwu dalilin kenan da ya sa a makon jiya asusun IMF ya sake fitar da sabon rahoto da yake haska cewa lallai fa da sauran rina a kaba, ma'ana dai manufofin tattalin arzikin da shugaba Tinubu ke amfani da su ba su haifar da wani sauyi na alkhairi ba. Illa ma dai jefa wasu al'ummar ƙasa a cikin talauci dalilin tsadar rayuwa, kuma hakan a cewar IMF baya rasa nasaba da yadda dala ta yi ƙarancin samu a hukumance. Mafi yawa daga cikin 'yan kasuwa sai dai su sayi dalar a kasuwar bayan fage domin shigo da kayayyakin amfanin yau da kullum da mutanen ƙasa ke buƙata, wanda kuma dole hakan ya ingiza wutar hauhawar farashi fiye da yadda aka saba gani a baya. Dalilin fitar wannan rahoto na IMF dai, ran gwamnati ya ɓaci, ta murtuke fuska, kuma cikin fushi ta mayar da kakkausan martani ga shi asusun ba da lamani na IMF. Tana mai cewa wannan rahoto ba daidai ba ne, kuma babu wata manufa a cikinsa face ƙoƙarin shafawa gwamnatin kashin kaji. Cikin kalaman mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tattalin arziki Tope Fasua, ya fayyace ƙarar cewa irin kalaman da IMF ke yi game da Najeriya abin takaici ne matuƙa, kuma ya saba da zahirin halin da ƙasar ke ciki ta fuskar mulki, domin dai tun bayan zuwan gwamnatin nan ta fara yi wa tsarin tattalin arzikin ta garan bawul, wanda ko a baya-bayan nan akwai dokokin sabunta haraji da za su kawo sauƙi ga masu ƙanana da matsakaitan masu neman ɗari da kwabo, kuma shawarwarin da suka bayar kullum Najeriya a kansu take wajen aiwatarwa. Amma me yasa IMF ba za ta ƙyale su su aiwatar da manufofin tattalin arzikinsu cikin salama ba? Mr. Tope ya ce matakin IMF na fitar da ire-iren waɗannan rahotanni babu abin da za su haifar sai shafawa gwamnatin bakin fanti, ba tare da la'akari da cewa ta gaji ƙasar cikin mawuyacin hali ba. To amma abin tambayar a nan shine, shin menene alakar abin da IMF ke faɗi da zahirin halin da talaka ke ciki, kuma ina kusanci tsakanin wannan yanayi da gaskiyar gwamnati ko akasinta a cikin manufofinta na tattalin arziki da ake aiwatarwa? Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu shine shugaban rundunar adalci ta Najeriya, ya ce rainin hankalin ya isa haka nan.
Kowa ya san irin gabarar da na ɗauka da irin fito na fito da na yi da shugabannin suka fara karɓo bashi na soja, musamman baban gida, na irin wannan IMF ɗin, wani shine dalilin rushewa komai na daga tattalin arzikinmu da tarbiyyarmu ta addini da kyawawan halayenmu. Muka zo muka zama kamar wasu aka ce mu je magani, kullum mu ke tsinta abinci akan bola, musamman mu ɗan arewa. To irin waɗannan masifu da bala'ai da baƙin ciki da ɓaci rai wanda yake su ne suka sa ma lokacin da aka zo aka ce gashi an yi wani zaɓe na shugabancin ƙasa wanda aka ce an zaɓi musulmi da musulmi a matsayin shugabanni, nake ta murnar cewa kasancewa ta shugaban na adalci, ga wata dama da za mu zo a yi amfani da ita a rusa duk wani abu na nau'in zalunci da sata da fajirci da saɓan Allah da zalunta bayin Allah. To sai wannan tahaliki da ya fara karɓo bashin IMF, duk wani abu wanda yake zai kauce daga layin Allah ya kasance ya zo ce an soke wannan zaɓe. To kaga wannan shine daɗa tafasa ni, na kai ta rigima, nake ta rigima, amma mutane da yawa suke gani bai bai kamar wani personal attack ne tsakanin da shi, bacin ga babban attack tsakaninsa da Allah da bayin Allah na ƙware wanda aka zalunta. To saboda haka nake gani yanzu, duk da cewa gashi duk gwamnatin da suka biyo baya sun ɗora akan abin da yi, kuma mutanen da aka yi wa dai muna nan ga muna ji muna gani, waɗansu mu suna mutuwa, waɗansu mu suna cutuwa, waɗansu mu ana musu fyaɗe, waɗansu mu ana kashe musu mutane iri daban-daban, ko iyaye ko ƴan uwa ko abokai ko iyali ko ƴaƴa. To duk irin wannan yanzu kamata yi mai nutsu mu san cewa dukkaninmu bayi ne na Allah. Duk abin da Allah ya mallaka wa Najeriya na dukkan 'yan Najeriya ne. Dukkan abin da yake akwai na buƙatar kowanne da kowanne rayu, Allah ya tanade shi a cikin wannan ƙasa. Ya kamata a ce kowa samu, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci. To mu ya wuce ma rashin iya mulkin da zaluncin da mugunta da wani abu, za a turo baƙi su zo su yi sata, kuma su a sa su ma sata su kai wa baƙin su ajiye musu. Saboda haka yanzu kamata yi malaman mu na addini wanda suka yi da su da gaske ne cewa magada annabawa ne, to ga ranar da za su zo su nuna cewa sun gaji annabawa, su zo su haɗa kansu, su haɗa kawunan mu, mu haɗa kai gaba ɗaya, mu zo mu sa dukkan masu mulki ne a gaba, sai an zo an tabbatar da shari'ar musulunci. Allah ya ba mu ikon gyara abin da ya ɓaci, Allah ya ba mu ikon gyara komai da komai a musulunci, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani. Allah ya ji kan dukkan magabatan mu, ya haɗa mu da su a gidan rahama.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya. Irin wannan matsala da a kullum ake kokawa da ita ta janyo har masu sukar gwamnati suke samun kaimi da yaƙinin cewa za su karɓi mulki domin su kawo gyara. Sabuwar tafiyar da a kwanakin nan take kamshin turare ɗan goma ita ce tafiyar haɗaka ta manyan jagororin hamayyar Najeriya waɗanda suka taru ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC mai alamar musabaha da zummar ƙalubalantar gwamnatin APC Najeriya. Tun bayan fitowar wannan tafiya dai ta fara samun karbuwa a wajen wasu 'yan ƙasa, musamman ma a jihohin Arewa, wadda aka ce zuwa yanzu ADC ta fara mamaya a jihohin irin su Yobe, Adamawa da Borno, amma fara sauya wasu ofisoshin jam'iyyar PDP ana mayar da su na ADC ta fuskar tambari da sabon fenti domin haskawa duniya cewar ga sabuwar tafiya ta zo. A wata ganawar baya-bayan nan ma da muka ga Atiku Abubakar yayi da masu ruwa da tsakin siyasar jihar Gombe waɗanda suka kai masa ziyara a gidansa da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan sufurin Najeriya, Sanata Idris Abdullahi. Atiku Abubakar ya ce za su zo da sabbin tsare-tsare da suka sha bamban da waɗanda ake gani a yanzu cikin sha'anin mulki, kuma za su saka kafar wando ɗaya da duk wanda ya ce zai saci dukiyar gwamnati.
Niyyarmu ne mu tabbatar da cewa kusan kashi 70 ya zamanto mata da matasa. Amma kuma kam duk wani wanda ya ce wallahi zai yi sata ko zai yi corruption, za mu yi fada da shi. Wallahi za mu yi. Ya isa haka. Kowane ƙasa tana cin gaba kan banda mu don mutane kalilan. Shi yasa ko da muka zo wajen interim leadership ɗin nan, muka zauna muka tabbatar da wanda za mu ba mutane ne waɗanda suke da kima, waɗanda suke da gaskiya da sauransu. So daga shugabancin jam'iyya za a nuna cewa shugabancin gwamnati ga yadda za ta zama.
Alhaji Atiku Abubakar kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Ko da dai wata majiya ta ce a kwanakin nan za ka iya ganin sabon sauyi na wasu matakai daga gwamnati mai ci ta fuskar kawo sauƙi ga rayuwar jama'a. To amma fa a wajen wasu ƙusoshin siyasar Najeriya, kowa ya tuba don wuya ba lada. Ko da a kalaman Honorable Garba Inuwa, lakabin a koma gona, jigon siyasar nan na jihar Gombe kenan. APC ta yi wa kanta babbar illa da sai ta kai ta kushewa.
Kowa ya sani irin azabar da aka sha a ƙasar nan sanadiyan cire tallafin man fetur. Turan da aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu, kalma ɗaya har yau muke cikin ruwa. Sannan bayan nan aka zo da cire tallafe-tallafe na wasu abubuwa da yawa, ɗan Najeriya ya shiga cikin halin haula'i. Sannan wannan gwamnati da aka yi ta, ni da nake magana, kowa ya san in ya ji muryana a nan jihar Gombe da arewacin Najeriya ya san waye ne. Na san yadda aka yi tallan Bola Ahmed Tinubu, musamman a gudunmawa da muka samu shine musulun musulun ticket ɗin nan. Amma da muka shiga cikin wannan bala'i na cire tallafi, su malamanmu na addini sun yi ƙoƙarin su, Allah saka musu da alheri, sun yi magana da shugaban kasa bai bai kowa ba, talakawa sun yi magana ba su bai kowa ba, su kuma gwamnoninmu buƙata ta biya, tunda su abin da ake tatsa a jikinmu hannun su yake dawo. Saboda haka su ba su taba ma kyamar abun ba. To saboda haka a yanzu abin da yasa shugaban kasa ya ce a naɗa kwamiti wanda za su yi zama ran Talatan nan su duba mai yiwuwa, kowa ya san ba karawa za a yi ba ko ragewa za a yi. Dan Najeriya mai hankali ba zai yarda da tafiyan Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027 ba.
To yanzu kafin mu zo kan batun yadda ko rashin yadda a wannan batu na cire tallafin man fetur da kai magana, da dama yanzu sun ce sun fara ganin alfanunsa, tunda misali an ce gwamnatoci a dukkanin matakai suna samun kuɗaɗen shigan da a baya ba a samu, kuma an ce da wannan kuɗaɗen shiga ne ake gabatar da ayyukan da ake ganin ana gabatarwa a yanzu wanda ba duka ba a gabatar da su.
Bai da wani alfanu a wajen ɗan Najeriya.
Ya bai da alfanu?
Amma yana da alfanu a waje ɗaya, yana da alfanu a wajen mutum 36.
Kamar yaya?
Gwamnonin Najeriya kenan, shine kawai alfanu, amma kai ɗan adam ne.
Misali gwamnoni idan an ba su kuɗin, ba talaka suke zo su yi?
Ha, gwamna yanzu sai dai mutane su yi addu'a a kawo gwamna mai jin kai. In ka koma baya, gwamnonin baya dukiyar da suka samu yar kalilan ne, amma da ke suna da tausayi, mulki suke son yi, suna raba arziki a ƙasa, sun fi mata goma shi. Amma yanzu a tara dukiya ne ba a san adadinta ba, shine abin da yake gaban gwamnonin yanzu.
To wannan ai faɗi ne na Garba koma gona, saboda misali an ce irin ayyukan da ake da a ce ba a samun nan kuɗaɗe sanadiyar cire tallafin man fetur nan da ba gabatar da wani ayyuka ba.
Cire tallafin man fetur nan fa ya jefa talaka Najeriya cikin bala'i. Ni da kai da muke magana ya shafe mu, duk ɗan Najeriya ya shafe shi, duk arzikinka ya shafe ka, saboda idan ka ci ka ƙoshi, dan uwanka ko makocinka zai koka maka. Saboda haka kowa ya tuba dan wuya ba lada. APC da rage tallafi da ta cire da ta bar shi duk ɗaya ne. Saboda haka ba wanda zai sake da ita. Yanzu siyasa ne ya zo, za a yaudari talakan Najeriya a ɗan rage wani abu.
Ba fa yaudara ba, za a ce za a biyar talakan Najeriya ba.
Alai Bila, karka cinye mu lokaci, na da maganganu da yawa. Duk ɗan Najeriya sani cire tallafi ba alheri ba ne, ba mu ga alfanunsa ba. Kuma an cire tallafin nan ba a daina ciwo bashi ba. Ai da aka cire tallafin nan kuma sai a daina ciwo bashi. Ga haraji ya karu a kanmu, ga bashi ana ciwo mana. Haba Alai Bila, talakan Najeriya ina zai je? To amma yanzu fitowar sabuwar tafiyar nan duk shi ya ruɗa wannan shugabannin, shi yake fara ma maganan a zo a zauna a duba mai yiwuwar rage tallafin mai.
Fitowar wani jam'iyya kenan?
Fitowar wannan sabuwar tafiya, magana ADC nan.
Wadda aka ce ita ma har yanzu tangal-tangal take.
A'a, ai an wuce magana tangal-tangal. Ni ai dan APC ne, amma ina goyon baya, ina jin daɗin yin ADC. Ina goyon bayan abun da ina goyon bayan abun da Atiku yake yi.
Kai kan ai ka raba kafa.
A'a, ni dan siyasa ne mai zaman kaina aini. Ai ina cikin mutane suka yi tallan Bola Mai Tinubu a wannan ƙauye 11 da a Gombe Local Government, lokacin da kowa ya gagara yi, ni dai sunana, ko kana sona ko baka sona, suna na ciki. Amma na yi Tinubu da kyakkyawan manufa, kuma da na gane Tinubu ya kai talakan Najeriya, ai na sauka a mota tun ba cika shekara ɗaya ba.
Honorable Garba Inuwa kenan, lakabin a koma gona, guda cikin kusoshin siyasa a jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya. To amma duk yadda masu hamayyar suka fara samun karbuwa a wajen wasu kusoshin jam'iyyar APC irin su gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda, cikin tattaunawarsa da tashar talabijin ta Channels ya ce ya kamata talaka ya gane cewa duk yaudara ce, kuma babu wani abu da masu haɗakar za su zo da shi sabo fiye da wanda ake gani a yanzu, domin lokacin da suka samu damammaki na mulkin ƙasar ba su tsinana wani abin a zo a gani ba.
For deceiving Nigeria is over. We have seen, we know the track record of everyone.
Gwamnan na Katsina ya ce lokacin ci gaba da wasa da hankalin talakawan Najeriya ya wuce. Muna da cikakken bayani akan kowanne daga cikin waɗannan masu haɗaka. Mun san abin da suka aikata lokacin da suna mulki. Kuma yanzu sun zo suna ihu ne saboda ba sa cikin gwamnati. Lokaci ya yi na gaya wa kai gaskiya, idan muka kawo wani abu sabo ga 'yan ƙasa, kowane ɗan Najeriya zai karɓe shi, domin dukkaninmu muna nan ne da nufin kai Najeriyar tudun mun tsira. Amma matsalar mu ita ce mu 'yan siyasa dole sai mun tsabtace ayyukanmu, mun nufi ƙasar nan da niyya mai kyawu, muddin dai muna fatan samun ci gaba.
And be sincere to ourselves if we want to move this country forward.
Excellency Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina. Tun da aka fara wannan tsarin haɗaka dai, akwai fuskokin manyan 'yan siyasa da wasu 'yan ƙasa ke cewa ya kamata a gani a cikin tafiyar, amma har zuwa wannan lokaci ba a ji motsinsu na amincewa da wannan sabuwar tafiya ba. Irin su tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shin me yasa aka gaza ganin su ne a cikin irin wannan tafiyar haɗaka ta ADC, musamman ma ganin cewa yana cikin waɗanda suke ƙalubalantar gwamnatin APC cewa ta gaza kuma talakawa ba za su sake zaɓenta ba? Dalilan dai bisa ga hasashen wasu ba sa rasa nasaba da takun sakar da ke akwai tsakaninsa da Atiku Abubakar, wanda shine ke jagorantar waccar tafiya ta ADC, sai ko zargin da ake yi masa cewar ta bayan fage yana aiki ne ga jam'iyyar APC mai mulki. To amma idan muka yi waiwaye wasu kalamai da ya yi a 'yan kwanakin nan akan wannan yunkuri tun ma kafin a shiga ADC, Kwankwaso ya fassara tawagar masu haɗakar a matsayin taron tsintsiya da ba lallai ta iya yin ko shara ba.
Yanzu abin da suke yi shine kama kama a ɗauko waccan jama'iyya, za a haɗu waɗansu jama'iyyoyi saboda sun kashe na abin da suke nasu, ana neman za a ɗauko waɗansu jama'iyyu wanda za a zo a sa shi a gaba. Dan mutum wanda kasa shugaban ƙasa ka ce zai yi shekara 4 ko ce zai yi shekara 4, kai kasan ba gaskiya yake faɗa ba. Abu ne wanda yake kawai ake shiryawa kamar ana yin wani plan na abin da yake na ƙarya. To duk irin wannan abubuwa su ne suka sa wannan ɓangaren namu na Najeriya arewa muke fama da wahala da ɓacin rai, saboda shugabanninmu ba da layin gaskiya suke bi ba. In layin gaskiya ake bi, sai a kira inda shugabanni na arewa duka, sai a kira mu, sai a zo a zauna a yi magana me za a yi, kuma a duba abubuwa tsakani da Allah. Wannan karan da kake gani ba 1999 ba ne lokacin da muka fara wannan dimokuraɗiyya ta jamhuriya ta huɗu. Lokacin da aka zo manya suka yi shawara a sa Obasanjo, duk muka ɗauka muka tafi muka je muka yi talla. Yawancin magoya bayan mu duka abin da muka ce da su shi suke yi. Amma shekara ta 2027 tsari ne wanda yake duk talakan da yake Najeriya yana da ra'ayi, ba sai ka je ka gaya masa abin da zai ba. Ko dai ka sa masa wanda yake so ya je maka zaɓe, ko kuma ka sa kai naka abokin maƙiyinsa, mutane ba za su je su yi zaɓe ba.
Shin ko hakan yana da alaƙa da ƙarfafa zargi akan Kwankwason cewa APC zai shiga duk da tofin alatsi ne da ya riƙa yi mata a baya? Kuma idan ya shiga APC, ina makomar waɗanda ya tarar a cikinta, musamman ma daga Kano waɗanda ba sa ga maciji da juna? Ali Baba a gama lafiya fage makusanci ne kuma hadimi ga tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kwankwaso yanzu idan zai dawo APC, me problem ɗinmu? Ya dawo, ai a cikin nasarar Ganduje ne. Ko da Kwankwaso ya dawo yanzu, yayamar kwan Ganduje ce wanda ya ebo shi a cikin koma ya taho da shi.
A'a, ana ganin fashi Kwankwaso alakarsa ce ta kai tsaye da shi da shugaban kasa Tinubu. Tunda shi ne yake neman sa, suke ta yin gagganawar sa suna.
Idan da alaka, dan me zai takara da shi?
To amma kai baka ga ganawar da Tinubu ya riƙa yi da shi ba tun a baya, tun farkon kafa gwamnati?
Wallahi ni da Ganduje ya ce mun duk ƙarya yake.
To.
Wallahi ya ce duk ƙarya ne, ba a yi ba.
Ganawa da Tinubu da Kwankwaso?
Eh wallahi. In na tambaye Ganduje sai ya ce wallahi duk ƙarya ne. Yawanci hotunan ma da ake nuna na da ne. Ya ce amma ni ba na bakin ciki Ganduje Kwankwaso ya dawo. In ya dawo muka zauna, in muka shirya da shi muka zama abu ɗaya, me problem ɗin mu? Kano ta daidaita shugabanninsa, an zauna muna abu ɗaya irin da. Ya ce mu ba gaba muke ta cutar da juna ba, iji Ganduje. Ai irin wannan siyasar kakka ɗauka yanzu yana suka Sumaila. Suka Sumaila ba tare da Kwankwaso suka ci zaɓen ba, su bar Kwankwason ba. Suka bi Rurum duk sun bar shi, su Alma Daki, su Rogo duk ba su bar Kwankwason ba. Ai ita siyasa daman karkai lissafinta. A wannan yana nan yau, gobe zai dawo, gobe kowa ya ma ya dawo. Mu ya ready gan Kwankwaso ya dawo. Idan aka daina wannan rigimar da waye, mu riba mu ce.
Domin akwai da yawa kuma da suke ganin in ya dawo din zai muku hayaki da na kogo, ko zai tattake kowa, babu wanda zai kuma ƙara yin motsi.
Da ya taɓa take kowa?
Eh, ana ganin da inda ya shiga shi yake yin babakere, sai abin da ya yanka haka za a ci.
Eh, a yan Kwankwasiya. Ai ko zaɓe da suka ci, ai ba shi ya ciyo ba. Ai gwamnatoci ne suka bashi. Buhari shi ya tsaya masa suka ci zaɓe. Ba gwaninta sa kwata kwabo wallahi.
A wannan da Kwankwaso ya samu a baya ba ƙarfin sa ba.
Ba ƙarfin sa ba ko da wasa.
To ai yanzu ana ganin tunda shine yafi yan dangwale, in ya shigo APC shi za a bawa dama ta yin
Ba wani dan dangwale. Yanzu ka shiga gari na baka aiki, kowa yake ji na shiga gari. Dan girman Allah yan Kano, yan Kano ko baki ko shiga Kano. Kowa gobe in ya fito ya shiga Kano ya ƙirga daga inda ya fito gida zuwa inda za shi, ya ƙirga jar hula nawa zai gani akan mutane. In ya je masallacin Juma'a ya ƙirga jar hula nawa ce. In ya je wurin ɗaurin aure ya duba jar hula nawa ce. Ko da ɗaurin auren yan Kwankwasiyan ne. Ko yanzu za ka tashi ƙirga.
Wai so kake kai babu jar hula?
Babu jar hula, babu yan dangwale, ƙarya ne. Kwankwaso ya ɓata al'ummar jihar Kano. Abin da muka zo muka faɗa shi yasa kaga na ƙi zuwa rediyo tuntuni, domin duk abin da zan zo in gaya al'ummar jihar Kano mun faɗa. Kar ku zaɓe su. Sun ce za su rushe filin idi, za su rushe kasuwa, za su rushe sarakuna, za su kori ma'aikata. Muka faɗa, maimakon ma Kwankwaso ya musu, da kansa ya zo dab da zaɓen ya ce wannan gaskiya ne, duk wanda ya zaɓe mu sun mai rushe masallacin idi ko ya hau hawa na 100, kuma ka zagaya, ka zagaya, ba ka zagaya ko nawa ka zagaya sai na rushe, sai mu rushe. Ya ce kuma za mu rushe sarakuna, za kuma mu kori ma'aikata. Ya faɗa da bakinsa, ba ma magana ba. Amma aka zo al'umma Kano, duk da dai ba su suka yi zaɓen ba, cusawa aka yi, gwamnati ta yi ta ƙasa ta taimaka musu, gwamnatin Buhari. To me zan zo in ɓata lokaci na kuma in gaya mutanen Kano?
Alibaba a gama lafiya fage kenan, hadimin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hasashen samun nasara dai a lokacin zaɓe, masana alƙalaman siyasa suna ganin a jira tukuna, lokacin ma bai yi ba na sanin da waɗanda za a yi siyasar, ballantana a yi hasashe na samun nasara ko akasinta. Duk wannan fafutuka me ake yi wa ne? Shugabanci na gari. Rashinsa ne ya jefa al'umma cikin mawuyacin hali har wasunsu suke fafutukar neman adalci. Bahaushe ya ce idan dukan yayyawa naka akan kare. Dan gwagwarmayar nan da ke fafutukar kare 'yancin talaka Mahadi Shehu ya ce duk faɗin gona lallai tana da kunyar ƙarshe.
Akasarin 'yan Najeriya wallahi suna fuskantar yunwa, yara ƙanana suna fuskantar tamowa, marasa lafiya ba su da kuɗin sayan magani, kuɗin haya ya gagari mutane, balle kuɗin a shiga mota a je makaranta ko a je ziyara ko a je zumunci. Talakan Najeriya fa wallahi ba wani guri yake da shi ba, illa gurin ɗan Najeriya talaka shine a saman mashi yanayin da zai iya zuwa gona ya noma abincin da zai ci, a ba yaran shi dama su yi ilimi su fita daga jahilci, a ba shi tsaro ya zama zai iya kwanciya da daddare duk da cewa babu wuta ga sauro, ya samu waje ya rintsa cikin kwanciyar hankali. Talakan Najeriya bai ce ka gina mai gida ba, bai ce ka sai mai mota ba, bai ce ka sai mai jirgin sama ba, bai ce ka ɗinka mai rigar sallah ba ko kuma rigar zuwa Kirsimati, bai ce ka kai shi Makka ba ko Jerusalem ko Madina, bai ba inda ya ce cewa ya kai mai jagoranci na gaskiya na amana. An farka yanzu, duk wanda ya ga ɗabi'un 'yan siyasar Najeriya, musamman masu riƙe madafan mulki, sun san ba amana, sun san ba wakilci, ba abin da aka da shi illa cin amanan mutane da yaudarar mutane da yi ma mutane barazana, su da dukiyarsu a ne musu barazana.
Ta yadda yanzu babu talaka mai wahala a ɗan Najeriya a duniya, kuma wahalar ɗan Najeriya ba dan babu ba ne ba, a'a, talaucin ɗan Najeriya an ƙaƙaba mashi shi, yunwar ɗan Najeriya an ƙaƙaba masa ne, tashin hankali ɗan Najeriya an ƙaƙaba masa ne. Muna da mugun kuɗi, muna tashin hankalin kuɗi, amma mutane 'yan ƙalilan 'yan tsiraru sun ƙeƙashe, zuciyarsu ta dake, sun bushe, sun daskare, sun hana miliyoyin mutane jin daɗi. Sun kamfata, sun kamfata, sun ɗiba, sun ajiye ƙasashen waje, sun ajiye a nan gida, duk saboda gudun mutuwa, kuma saboda sun aji daɗi, ko da kowa zai mutu su zo su ji daɗi. To talakan Najeriya, da wanda ya Allah ya sa a bayyane da wanda ya aboye, Allah na gani, mala'iku na gani, an rubuta, an ƙididdige, an kiyaye. Kuma wanda duk ya sanadiyar wannan wahala da muke ciki, wallahi ya ya rubuta. Talaucin da kuke gudu, wallahi sai kun ga talauci. Yunwa da kuke gudu, wallahi sai kun ga yunwa. Ciwon da kuke gudu, wallahi sai kun ga ciwo. Duk abin da kuka tara sai ya ƙare, ko ya ƙare ya bakku, ko ku tafi ku ba wannan abu kuka tara. Sannan za a tashi ranar alkiyama. Kuma tun a nan duniya wallahi sai a riƙa ganin tashin hankali ma tashin hankali, firgici bayan firgici, fargaba bayan fargaba, tsoro bayan tsoro, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, kunci bayan kunci. Wallahi shine sakamakon waɗanda suka sa 'yan Najeriya a cikin wannan halin na bala'in talauci da yunwa da fatara da kuncin rayuwa. Saura da mi, insha Allahu da ranmu da lafiyarmu, kuma insha Allahu sai mun yi dariya, sai mun yi murna, sai mun yi anashawa, insha Allah sai mun yi walima godiya zuwa ga Allah Ta'ala da ya cece mu, ya kuɓutar da mu daga hannun azzalumai a lokacin da ba ma tsammani, ta hanyoyin da ba ma tsammani.
Alhaji Mahadi Shehu kenan, ɗan gwagwarmaya da ke sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.